Azumi yana daga cikin ibadoji waɗanda baya yiwuwa sai da niyya. Domin ya zo cikin hadisin Bukhari da Muslim daga Sayyidina Umar Ibn al-Khattab, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yana cewa innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Lallai ayyuka da niyoyi suke tafe, kuma lallai kowane mutum zai samu sakamako ne gwargwadon niyyar shi. Duk sanda ake maganan niyya, to ana maganan ɗayan abubuwa guda biyu ne. Abu na farko shine bambance aiki daga aiki. Kaga da azumin nafila da azumin farilla ba su da wani bambanci, duk ɗaya ne. Menene yake bambance su? Niyya. Domin ba a ce azumin nafila awa 3 ba ne, azumin farilla awa 5. Ba a ce azumin nafila shi a yi shi ɗore, azumin farilla a yi sahur ba. Duk abin da ka san ane a azumin nafila ane a azumin farilla. Ashe menene ya bambance tsakanin azumin nafila da azumin farilla? Shine niyya. To sa'an nan sai kuma a zo lokaci da Ramadan, to duk azumin da aka ga musulmi yana yi to azumi ne na farilla. Idan kun fahimci wannan, to duk sanda aka ce niyya ana nufin ka ƙudurta tantance ayyuka. Abu na biyun aka ce niyya ana nufin farar zuciya, tsarkin zuciya, hasken zuciya, yi dan Allah ba dan mutane su yaba ba. Don haka lallai ne azumi Allah ba zai karɓe shi ba sai ka yi shi saboda Allah. Lallai ne azumi ba zai yi sai ka tantance wanne irin azumin kake yi. To anan ne sai malamai suka shigo da wata mas'ala, ita ce mutum ko yana iya ɗaukar niyya ɗaya ta wadatar ma wata guda? Bayan gashi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama mun ji a hadisin as-sayyida Hafsa, matar shi ta ruwaito da gare shi, yana cewa man lam yubayyit siyama min al-layli fala siyama lahu. Wanda duk bai kwana da niyyar azumi ba, ya tashi da niyyar azumin da azumin, to shikenan ba shi da ainihin azumi. To yanzu kuma ya halatta musulmi ya ɗauki niyya ƙwaya ɗaya ta game wannan wata? Malamai suka ce ya halatta. Ya halatta yau za ka kwanta, sai ka kwanta da niyyar azumi. Na haka ko da ka makara ka farka ƙarfe 6, alfijir ya daɗe da fitowa, shikenan kawai sai dai ka yi alwala ka yi sallah asuba, don dama ka kwana da niyyar azumi. Idan ka san cewa kana iya tashi, lallai baka da shakka akan ainihin tashi, shikenan za ka iya wanke zuciyarka, ba komai a zuciyarka, ba niyyar azumi, kai kwanciyarka. Sanda ka tashi ɗin nan sai ka ƙudurci niyya. Abin da ke da muhimmanci dai shine lallai ne kafin alfijir ya fito ya zan akwai niyya din. Niyya din ba furta ta ake da baki ba, cewa nawaitu an asuma ramadana fi sanati kaza wa kaza wa kaza fi mahallati kaza wa kaza, na niyya zan yi watan azumin Ramadan, ba haka ba, a zuci ne ake niyya. Abu na farko kenan. Mas'ala ta biyu ita ce, yana halatta in aka ce an ga watan Ramadan, gobe za a tashi da watan Ramadan, sai ka kudurce a zuciyarka cewa ka ɗaukar wa shi wannan watan gaba ɗaya niyya ɗaya. A nan malamai masu fidda hukunce-hukunce daga Alƙur'ani su ne suka zaƙulo wannan niyya a cikin Alƙur'ani. Da Allah ya ce shahru Ramadan allazi unzila fihi alƙur'an, watan Ramadan shine watan da aka saukar da Alƙur'ani. Da karatu ya tafi can gaba sai ya ce faman shahida minkum shahra falyasumhu. Anan ya dunkula wata, sai kuma ya ce wanda ya halarci watan daga cikinku falyasumhu, sai ya dubi watan a matsayin abu ɗaya. Sai aka ce to tunda Allah ya dubai a matsayin abu ɗaya, to kana iya ɗaukar niyya ɗaya ta wadatar. Amma in aka samu break a tsakiya, to kuma aiki ya kwaɓe maka. Ka yi azumi 15, sai rashin lafiya ta kama ka, sai ka sha azumi kwana 2. Kaga yanzu za ka tashi ranar 18 ga wata da azumi tun da ka watsake. To tun daga ranar 18, 19, 20 har zuwa 30 ko 29, kowace rana sai ka yi mata niyyarta. Ba don komai ba saboda wancan lissafin yanzu ya wargaje daga matsayin wata guda ya kuma sake ɓallewa ya koma kwanaki, to kowace rana sai ka yi mata niyyarta daban. Karanta waɗannan bayanai jama'a a cikin littafin Subulus Salami sharhin Bulughul Maram Tare da littafin As-Samarud Dani sharhin Risala ta Malam Abdussamir. Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Dan haka jama'an musulmi, kun ji wannan da kyau. Sa'annan sai kuma al-Imam al-Qurtubi yake cewa warawa an Hafsa anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi sallama qala. To sa'annan kuma ga hadisi da al-Imam ad-Daraqutni ya ruwaito daga Hafsa, tace annabi ya ce: "Man lam yujmi'i siyama qabla al-fajr fala siyama lahu." Wanda duk bai kwana da niyyar azumi ba kafin alfijir, to bai da azumi. Baka kwana da niyya ba sai da alfijir ya fito ƙarfe 6 na asuba, ƙarfe 7, sannan ka tashi sai ka zo kana cewa an ga wata, a baka da azumi. Sai ka kwana da niyyar azumi sannan kake yin azumi. To amma kun ga wannan surar da ne muku misalin ta, ita akwai sassauci a ciki. Idan ka wayi gari ranar azumi ce ta farko, baka da labari ko an baka izinin ka ɗauki niyyar azumin da rana, wannan ya halatta. Amma kai za ka kwanta ka san cewa gobe akwai azumi, to ana cewa ka kwana da niyyar azumi, ka kwana da niyyar azumi, to sai ka ƙi kwana da niyyar azumi, kuma sai ka tashi alfijir ya fito, to baka da azumi a wannan yini. Sai dai ka wuni ka kame bakinka, ba za ka yi azumi ba. An fahimta? To amma ka jira ko za a ga wata har ƙarfe 11, 12, kai kuma baka saba ba, sai kai kwanciyarka. Can wajen ƙarfe 1 na dare sai aka sanar da cewa an ga ainihin wata, baka samu labari ba. Gari ya waye sai ka ji labari cewa jiya an sanar da ganin wata, don haka yau 1 ga Ramadan. A wannan lokacin sai ka ƙudurci niyya, sai ka fara azuminka. Yana daga cikin wuraren da sunna ta zo da halaccin ɗaukar niyyar azumi da rana tsaka. Hadisi ne sahihi, yana cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Ina fata an gane. To sa'an nan al-Imam al-Qurtubi ya ce: wa zalika anna siyama min jumlatil ibadat. Abin da yasa aka ce idan babu niyya babu azumi, saboda azumi yana daga cikin jimillar ibadoji. Fala yasihu illa bi niyya. Ita ko ibada kowace iri ce ba ta yiwa sai da niyya. Wa qad waqataha ash-shari'u qabla al-fajr. Shari'ar musulunci ta iyakance lokacin ƙudurta niyya shine kafin alfijir ya fito. Fa kaifa yuqal, to ta ya za a ce innal akla wa shurba ba'da al-fajr ja'iz, ya halatta mutum ya ci ya sha bayan alfijir ya fito? Bai halatta ba. Ka tashi bacci, alfijir ya riga ya fito, haramun ne ka ci ka sha. Amma ku kiyaye, kana cikin ci kana sha alfijir ya fito, to kar ka tsaya sai ka gama biyan bukatarka. Wannan daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan.